'Yan uwa musulmi, a takaicen takaitawa, magana da aka ce a yi shine maganan tsaro da kuma mahanga da ake gani na fuskan shawarwari dangane da shi. Matsalan tsaro kam yanzu ai ina ga ko jaririn da ke cikin mahaifiyarsa yana shinshino ƙanshin irin yanayin da ake ciki ta kowace fuska, saboda kowa ya ji a jikinsa ko? To ba dalilai ne abin waiwaya ba, harkan in an ce tsaro aiki ne na kowa da kowa. Abu ne wanda wani mutum ɗaya ko wasu ɗaiɗaikun mutane ba za su iya kawo ƙarshensa ba. Sannan babba abin da ya fi muhimmanci shine menene sanadi? Menene sanadi? Ai da ba haka al'ummar take ba. Me ya kawo dagulewan al'amuran? Sannan menene a taƙaice mahangan da ya kamata mu a matsayinmu na musulmi mu ɗauki saiti ta wannan babin ta hanyar magance tsaro ɗin? Na farkonsu dai kowa ya riga ya sani, sunnar Allah ce in an bi shi zai saukar da ni'ima, in an saba masa lallai tabbas mutane za su ɗanɗana kuɗansu. Don yana daga cikin hikiman da ya sa bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Wannan ita ce ka'idar. In kana son abin da ke wurinsa to kai ɗa'a, in fa ka saba to ba makawa kuma za ka tsuwurwuci abin da hannuwanka suka aikata. Dalilai da ka iya sa a samu rashin tsaro a ƙasar nan suna da yawa, amma in kuka zurfafa tunani za ku ga wallahi duk waɗannan abubuwan fabima kasabat aidina, abinda ayyukanmu suka shuka ne muke girbansu a yau. Na farkonsu, yawan sihiri da tsafi a cikin al'umma. Wannan abu ne da ke fusata Allah, abu ne da ke janyo Allah ya ɗanɗana ma jama'a kuɗa a hannunsu, saboda ana jayayya da shi a cikin wata siffa tasu ta rububiyya. A ƙasan nan, a cikin mutanen da ke faɗin la ilaha illallah, waɗanda ake kyautata zaton a tunani sun yadda da Allah, sun yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin annabi, sun yadda da musulunci addininsu, amma a haka ne za ka ga an samu yaro a cikinmu, yaron da bai wuce shekara 6 ba zuwa 7, bai kai ba ma 4 ko 5, ya fita zai tafi islamiyya, aka tsare shi, aka kwakule mai idanuwa guda biyu da nufin a yi tsafi da su. Ta ya Allah ba zai fushi da al'umma suna da wannan ba? Mu ne fa al'ummar da zinace-zinace ta zamto kwalliya a cikinmu, har an kai matakin da ma ba a kyamata kamar yadda ake tsammani. Don me Allah ba zai nana mana azaban yunwa da ciwace-ciwacen da ba a san kan gadonsu ba? Shiga kasuwanninmu ka gani, ya mu'amalanmu a kasuwanci, tauye mudu, zalunci, wanda ka aminta da shi a kasuwanci shi zai fara cutanka, da shi za a baki a cuce ka, ya sayar ma da kaya a bidare kuma ya sa a zo a kashe ka don a ƙwace dukiyar. Da shi kuka yi ciniki amma shi ya turo wanda za su kashe ka. Wannan ba gwamnati take yi ba, mu muke abunmu. Daga ciki akwai laifukan da dole su shafi hukuma ta wasu ɓangarorin, dole ta shafa. Saboda me? Saboda abin da ya shafi ha'in ko in kula a babin shugabanci, alaƙan al'umma da shugabanninsu sanda suke neman ƙuri'unsu, da sun samu kuma nafsi-nafsi ta kansu suke yi. Al'umman sun sai da kansu, su kuma sun siya, ba su tausaya ma al'ummar ba. Yana daga ciki hatta abin da ya shafi rowa a cikin al'umma ta waɗanda suke mawadata. Waɗannan fitintunin na rashin tsaro daga jahilan cikinmu suke fitowa, su aka fi amfani da su fiye da kowa. A lokacin da malamai suke ba da rayukansu, suke ba da lokutansu, suke ba da iliminsu, suke ce ma mutane a taimaka a shiga ƙauyuka a musuluntar da mutanen nan, a kira su zuwa ga Allah, kowa kama hannunsa yi. To yanzu gashi nan da kai da matanka Abuja ba ta yiwa a ƙasa sai ka hau jirgi, jirgin ma tsorace kake. Me ya haifar? Rowar dukiyanka da kai da farko. Shi duk mutumin da baka canza zuciyarsa ba, ƙarfi kaɗai ba zai iya canza shi ba. Wannan yana daga ciki. Wallahi kilomita ba ta kai 20 ba daga inda nake maganan nan, akwai inda muka taɓa shiga, wani ya kalle ni ya ce ga annabi, sauran suka ce kuma da gaske ne. Ba fa kilomita 20 ba fa. To amma wani ba zai cire dukiyarsa a gina mutanen masallaci ba, amma zai siya ma karuwansa motar naira miliyan 10, miliyan 8. Akwai wanda yake neman taimako wurin ɗan uwansa ya hana shi. Aka ce masa wallahi in kana so ya baka, akwai karuwar da ya je Abuja, sai dai ka je ka ce mata anti da sunan matarsa ta aure, dan bai so a sani, duk abin da kake so za ta sa ya maka, kuma haka aka yi.
Ita ya roƙa, ita ta sa aka bashi kuɗi. Dan Allah zai Allah ba zai fushi da wannan al'ummar ba? Wace ni'ima ce a yau wanda Allah bai sirka ta da baƙin ciki a cikinmu ba? Ka tambayi duk wanda kake gani yana cikin ni'ima, sai ya baka labara ko wani baƙin ciki a tare da shi. In mulki yake, ka tambaye shi, akwai abin da yake tsoro. In dukiya ya tara, ka tambaye shi, akwai abin da yake tsoro, bai jin daɗin dukiyar sai a ɗaiɗaikun wurare. Idan ilimi gare ka, akwai abin da ke fargaba a rayuwarka. To wannan matsalar ta farko, tsakani da Allah mu muka ja kanmu. Allah ta'ala ya faɗa akwai mutanen da ya musu ni'ima, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, suka more rayuwa, amma daga lokacin da suka canza, me ya faru?
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Ga mai Allah ya ce?
ذلك جزيناهم بما كفروا.
Shikenan, ka'idar kenan. Sakamako ce jaza'al aufa, sakamako ce wifaqa. Duk abin da mutum ya wallahi shi Allah zai mishi. Allah bai zalunci. Don haka ya kwan wa musulmi, a taƙaice mafitanmu na farko shine mu yadda ba mu da gata sai Allah. Na biyu, mu yadda za mu bauta mai yanda ya umarni bayan da ranmu yake so ba. Saboda daga cikin manyan matsalolinmu, zaɓen abin da ya mana daɗi mu bi, ajiye abin da bai mana daɗi ko ya dace da ra'ayinmu ba mu karkatar da shi. Wannan a matakinmu kenan. Mataki na biyu, shugabanninmu su ji tsoron Allah. Ana ƙoƙari, Allah ya ƙara taimakonsu kuma ya karfafe su akan abin da suke yi. Allah kuma ya sa su yi nasara akan duk abin alkhairi da suka sa a gaba. Amma lallai a sani, wallahi idan abu 30 Allah ya ba mutum iko ya yi, ye 29, to ran alkiyama sai Allah ya tsaye da shi akan ɗayan nan. Saboda ɗayan nan na iya salwantar da ran da ta fita duk mutumin da ake tsammani daraja a cikin al'ummar da ake gani. Saboda sanin daraja da matsayin wasu mutane, sai fa an tsayi gaban Allah za a san shi. Abu na uku, masu dukiyoyinmu suna rowa. Daga cikin hikimar da Allah ce a ba da zakka shine a sausauta zuciyan wanda ke cikin rashi, kada hasada ta yawa a cikin mutane. Ka sa shadda mai tsada, ka hau mota mai tsada, ɗanka makaranta mai kyau, abinci mai kyau, amma makwabcinka ga ciwo a jikin shi, ga zafin talauci, ga ɗakinsa na zuba, ga 'ya'yansa ba karatu. Ta ya za a yi zuciyanku ta ɗinke ji kai ɗan uwansa ne? Zai yi wahala ƙwarai da gaske. Duk da ba ina nufin mu fake da talauci a matsayin uzuri ba ne, wannan ba uzuri ba ne. Sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun rinka rayuwa da riga ɗaya, riga biyu, amma wannan bai sa sun saba ma Allah ba. To don haka ya koyan uwa musulmi, daga cikin abubuwan da suka cancanta su zamto mafita a gare mu, komawanmu ga Allah, adalci tsakaninmu. Adalcin nan, duk wani mutum da ke rayuwa a cikin wannan al'umma ya cancance adalci, ko da a gidansa ne shi kadai. Sannan na ƙarshen su, bayan da za a yi mutane su guji san rai su yi abin da Allah yake so, sai suna tuna cewa akwai faranan da za su tashi gaban Allah. Akwai ran da Allah zai turke kowa ya tambaye shi game da ayyukansa, sannan kuma a yi masa sakamako gwargwadon abin da ya aikata. Sannan dole ne, dole ne duk wani mutum ya ɗauki aikin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar gwargwadon daman da Allah ya bashi. Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba aikin malamai ba ne kadai. Akwai wanda dukiyansa zai sa a yi, akwai wanda ƙarfinsa zai sa a yi, akwai wanda mulkinsa zai sa a yi, akwai wanda iliminsa ne zai bayar a yi. Wani ma dabara ne Allah ya bashi, ba malami ba ne, amma Allah ya masa baiwa ta hikima da ita zai ba da gudunmuwa. Mun gani a tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. So da haka ya ku 'yan uwa musulmi, yanda Allah madaukin sarki ya haɗa mu a wannan wuri, Allah ta'ala ya sake haɗa mu fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.